Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kissa ta Hassan Igdir, idan kai musulmi ne mai kishin musulunci, to za ta baka ƙwarin gwiwa. Allahu akbar. Wannan hoto da kuke gani a ƙasa na wani soja ne mai suna Corporal Hassan Igdir, ɗan ƙasar Turkiya amma ɗan asalin daular Ottoman Empire a daular Usmaniya. Menene kissarsa? Dukkan wanda yake zuwa ziyara masallacin Kudus zai gan shi a tsaye a bakin ƙofa. Da dama daga cikin mutane sun ɗauka mahaukaci ne, wasu sun ɗauka taɓaɓɓe ne, wasu sun ɗauka wani mutum ne wanda ba a san waye ba, kawai kullum yana tsaye yana gadi a wannan masallacin. Har wata rana lokacin da wani ɗan jarida ɗan ƙasar Turkiya mai suna Ilhan Bardakci ya zo, sai yake tambayar mutane, ya ce, "Wane ne wannan?" Kowa sai ya ce, "Wannan mutumin a gun muka gan shi, ba mu san waye ba. Shekara da shekaru kullum yana tsaye a bakin ƙofa yana gadi." Sai ya je kusa da shi, sai ya masa yare sallama, magana da Turkiyanci, sai ya ce masa, "Baba, me sunanka?" Sai ya ce, "Sunana Hassan Igdir, Corporal Hassan Igdir. Ni ɗaya ne daga cikin sojojin da daular Usmaniya ta Turkiya ta turo domin mu yi aikin gadi a masallacin Kudus a 1917. Amma bayan daular Usmaniya ta Ottoman Empire ta rushe, aka kira dukkan sojoji, kowa ya koma gida. Ni kuma na ce masallacin Kudus yana gaba da odar kowa, na ƙina bar wannan gurin, ina gadi a nan." Tun 1917 yake gadi har lokacin da ya rasu a 1982, wato bayan ya ɗauki shekara 65 yana gadi a masallacin Kudus. Allahu akbar. Wannan ɗan jarida ya tambaye shi, ya ce, "Baba, to me yasa baka bar wannan gadin ba?" Ya ce, "Tun da na zo na fara gadi, ina tsoro ranar tashin alkiyama Annabi ya yi fushi da ni, ya ce mun, me yasa ka bar gadin masallacin Kudus, wanda ita ce kibla ta farko ta musulmai?" Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan bawan Allah mai suna Hassan Igdir ya yadda ya sadaukar da rayuwarsa, ya sadaukar da komai, bai tsaya ya yi lura da duniya ba ko ya bi umarnin wani komanda ba. A'a, gadin masallacin Kudus yana gaba da dukkan wani umarni da za a bashi. Tun 1917 ya zauna yake aikin gadi da aka tura shi, bai bar wajen ba. Daga nan lokacin da wasu suka bar gadin suka koma gidajensu, shi daga wannan gurin da ya bar masallacin ba inda ya tafi sai makabarta, kabarinsa. Allahu akbar. Allah ya ji kan Hassan Igdir, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna fata mu yi kwaikwayo da hali irin nashi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.